Daga taurarin.
Baƙi daga taurarinmu na daban a cikin al'umma, sarakai ko malamai da suka yi shuhura ba aibi.
Shirin daga taurarin.
Mahukunta ko 'yan siyasa da ilahu yawa baiwarsa suka zan fitilun al'umma san furga dukan mai dubi.
Shirin daga taurarin.
Murabautu da jin tarihinsu da duk nasarori nasu da dukannin ƙalubale.
Shirin daga taurarin.
To yanzu misali, tun daga shi wahadaniya ita ce kamar bakan damiyarka, ita tafi birge ka, ita tafi baka sha'awa saboda waɗannan hujjoji da ka kawo.
Na'am. Na'am, na'am. Haka.
To na san mai kallo zai ce kai, zai tsaya yana ta tunani Wace ce wahadaniya?
Wace ce wahadaniya?
Dan rera mana ya ji sai ya tuna.
Gaskiya ne. Wahadaniya ita ce inda ake cewa Allahu babban abun bi ga kowa, mulkinsa ba za a markishiya ba. Kaga daga nan ma an isar.
Ai daga nan kana nufin Amma ai ina ga zan so a ce an samu dan baiti biyu, uku, huɗu, biyar.
Yawwa, daga nan an isar, amma ga baiti. Ina cewa tun fil azal shi ya zanto ƙwararre, shi ya yi dogo da wada gajere, shi ne a komai ya zamga gararre, mai karya ƙarfin dukan kangararre, ƙarfinsa ba za ya kai ko ina ba.
Ka rera ta yadda kake rera.
Duk ɗaukaka Rabbu ya kai ga bango, shi ba gajere ba ne ko kwadogo, siffar gwanin tafi ƙarfin a hango. Hatta baturan da ya yi wo agogo bai kwamfiyutar ganin haliki ba. Allahu shi ke da ‘yanci cikakke, in yayi nufin ayyuka babu sake, duk ƙaddara tasa ce tsarkakakke, ƙunci wadata duhu ko kwa haske, in yayi nufi ban ga mai kau da su ba.
Masha Allah.
To haka dai take.
Eh, na ga san yanzu ai mai kallo na san yanzu Ya tuno ta.
Tana da baiti kusan talatin da huɗu. Ya tuno ta. Insha Allah.
To banda ita kana da kai taka ita kaɗai ce wannan ko kuma akwai wasu?
Na'am. A guna?
Eh, a gunka.
Daga cikin waƙoƙin da nake jin daɗin su banda ita, to kusan duk ƙasidar yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a gaskiya ni na fi jin daɗin ta in dai ka fidda wannan wahadaniyar.
To.
Duk ƙasidun da na taɓa yi na yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ina jin daɗin su, sai dai waɗanda suka fi wasu, wasu su fi waɗansu.
Eh, to kamar wa'anne ne suka fi wasu jin daɗi?
Yanzu akwai wata mara amshi, saƙo kai tsaye, ina ji da ita.
To.
Inda nake cewa ga annabi na dan cikar takawa tasa, sai ai wata ba a ƙoshi ba a gida nasa, har jingina ya ba da ma riga tasa domin ya ci da mutan gidansa halaliya. Manzan da duk duniyar gaba ɗaya tasa ce, amma saninsa na ba gidan a daɗe ba ce, shi ne yasa ya guje ta. Don haka ni na ce wallahi mu yi koyi da khairul anbiya. Ku ga rayuwar da Rasulu ya yi mai ƙuntata, amma ta'ala ya hana shi ya kunyata. Burinsa ya cika, gaskiya ta tabbata, matsayinsa na daɗa ƙoli kullum safiya. Wallahi al'umma ku farga mu rungume khairul anami, mu ƙyale duk wani gungume. Dukanin abun nema nabiyu bahashime ya zo da shi, mu riƙe shi kar mu yi tankiya. Da za mu kwaikwayi Mustapha mai martaba, da dukkan al'amuranmu Allah zai yaba. Darajar mu sai gaba dan ba za ta yi baya ba, ala samu an kara duk mu dawo gaskiya. A taƙaice dai ga ta nan.
Malam Kanta ma banda ita akwai wata wanda kake jin daɗi kuma a cikin sauran?
Eh. Sai Bahadejiya. Ta yaban sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
To wacce ce kuma Bahadejiya? Wato dai malam
Eh, dan wani ya ji ya ce Bahadejiya sai ɗauka wata masoyiya ta ce ko?
Mai kallo zai gano ka a kalla.
Eh.
Wato ka biyo daga sama sama kake saukowa abinka saboda wayo irin taku ta malamai.
Na'am. Haka ne?
Na tabbatar mai kallo in ya fahimce ka zai gane irin dabarunka.
Na'am.
Ai wane ne farko ne a duniya da lahira da ko ina?
Eh, Allah Gaba ɗaya dai ba Allah shine komai.
Allah dai shine komai, shine farko.
La shakka.
Haka. Daga shi kuma a daraja sai annabinsa, wato haka ka ɗauko abu.
La shakka. Sai annabinsa Eh, to lalle kuwa.
Daga annabinsa kuma
Sai kuma ahalinsa da sahabbansa, ƙwarai da gaske, tabbas hakika.
Sai sahabbansa. To ai ina jin mai kallo ya gane dabarar ka.
Sosai. A lalle kan.
To shikenan ba komai, mu je a haka.
Ita Bahadejiya, bari in ɗauko wani baiti inda nake cewa Sayyidina Abubakar mai babban suna, Sayyidina Umar gwanin ɓalla ƙashin arna, na gaishe ku har da Usman ɗan Affana, Sayyidina Aliyu zaki dodon arna, ba zan manci ayyukan da kuka yi samsam ba. Gari mi a dangari wa ka batun kargo, ashabun nabiyyi kun zan babban bango, dan kun zarce 'yan idanun musu ma hango.
Giwa ko da tarnaki ta fi gaban rago, bainu gari guda ba ta kai jimina ɗai ba. Ka gani ko? To tana da baituka masu tasiri matuƙa.
Lallai sahabbai sun Inda sun cancanci fiye da haka.
Ya ƙwarai da gaske.
Haka.
Tabbas.
To, Sheikh Kantama, idan muka je ga saura fa, tunda ai kam yanzu in dai maganan waɗanda suka fi cancanta ne, ai sai mu ce an kai makura.
Na'am. Na'am. Insha Allah.
Tunda an tsarkake Ubangiji, an tabbatar masa da kaɗaitakarsa, sannan kuma an gangaro aka zo ga manzansa, aka faɗi irin taƙawarsa da ma har da cewa a gidansa gashi dai dan shi aka yi duniya, kuma komai nasa ne, kuma inda ya so da ya fi kowa arziki, amma duk da haka ya kwana da yunwa, har ya jinginar da rigarsa domin ya ci da gidansa da halaliya.
Subhanahu wa ta'ala. Na'am. Ga manzansa sallallahu alaihi wasallam. Lalle. La shakka, la shakka. La shakka. La shakka. La shakka. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi Halaliya.
Sannan aka dawo kan su sahabbai, su ma aka faɗi ayyukansu da abubuwan da suka yi, wanda duka dai babu ƙage, babu kuma wuce gona da iri.
La shakka. La shakka. Ba zankam ƙari gishiri, gaskiya.
Babu ƙari, babu wuce gona da iri.
Lalle kuwa.
Haka yake?
La shakka, tabbas, hakika.
To, ga sauran na baya fa misali, wacce ce kuma tafi maka daɗi?
To, a cikin banda wannan kuma ai sai abin da yake kusa da manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma shine rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine Alqur'ani.
Shine Alqur'ani.
Alqur'ani, ina da waƙoƙin Qur'ani kala kala, amma dai akwai wane mutum.
Ni ko wadda nafi jin daɗi yau, ai ko ita nafi jin daɗi.
To akwai wane mutum, akwai kuma Qur'aniya.
Haka. A'a, to ko za a
Ita Qur'aniya ta girmi wane mutum.
Aw.
Amma wane mutum kuma kamar ta ɗan so tafi shahara, saboda ita Allah ta'ala ya kaddara aka fara jinta ta cika duniya kafin a rera waccan, amma waccan ta jima.
Ta cika Ai, ita ma Na san wane mutum, na san al'umma masu kallo za su zo kuma su ji ka ɗan rera ta da kanka ga kanan a zahiri ba a studio ba kuma.
suna son ta matuƙa. To kaga wane mutum yanzu Akwai inda nake cewa, bari in datso inda nake cewa shi nage daɗi goma ya zam agun kowa, shari'ar ciki nasa jirgi ne na tserarwa, hikimar cikinsa takan gamsar da harwawa, sautinsa in ka ji zai mantar da kai kewa, duk mai biya shi ba zai zama ƙuntatacce ba, mai sanya rayu na tsatse ba bugagge ba, mai yalwata da wadata ba matsatse ba, ya zamo da tsarki ba ya zamo ƙazami ba, sannan ya zama nagarci ba kushaki ba, ya riƙe kitabu da ƙarfi ba da wargi ba. Duk mai riƙo da kitabullahi ya tsira nan duniya da ƙiyama sanda ya yi ƙaura, ranar da wansu idan su zuru kamar ɓera, shi ko kishin gida zai yi ka gan shi ɗan madara, ba zai jarabta da yunwa ko ƙishirwa ba. Amma maƙi ƙur'anu saboda ganganci, duk rayuwarsa takan zama ne cikin ƙunci, ga lahirarsa da ƙuna ba batun barci, mai saba alƙur'anu ba zai ga hutu ba. Allah ka bar mu da alƙur'anu mai tsarki, mu riƙe shi manya da yara kar ya zan munki, domin mu rayu a nan duniya cikin sauƙi, ran lahira ka nufa mu zamo cikin tafkin alkausara da ba ma kuma jin ƙishirwa ba.
Amin gaba ɗayan mu. Amin.
Yawwa.
To, Sheikh Kantama, ni akwai wani abu da yake ban mamaki.
To ka ji ta. Na'am.
A mawaƙan zamanin nan, wanda matayenmu da yaranmu suka ta'allaka da su, suka dogara da su.
Na'am. Na'am.
Idan aka je gurin taro, sai aka ce to taho ka rera wannan waƙar taka da muka ji kayi ta a guri kaza.
Na'am. Na'am.
Sai mu ga idan ya zo ya fara, sai mu ji ta wata ba daɗi, barwawai haka, kamar ma ba shi ya yi ta ba.
To.
Saboda muryar sai mu ji ta ba ta da daɗi, ba ta da wani tasirin da ma za ka saurare ta don kana sha'awa.
Haka.
Kana fahimta ta, malam?
To, wataƙila na fahimta.
Eh, ai ban gama ba.
Na'am.
To amma yana ɗan farawan ɗan baiti ɗaya haka ko biyu, in ka ji ta wannan mara daɗin, ka ji ta dawo mai daɗi an sa a kaset.
Sai ka ji kuma Mai gishiri, mai gishiri da magi.
yana bi mai gishiri, Mai gishiri da magin, sai ka ji ta wadda ka saba ji kake sha'awa, har ka nemi a sa ma ita domin ka ji ta.
Kwarai da gaske, na gane. Haka haka.
To me yake kawo haka? Amma kuma ku, musamman kai, idan aka zo gashi yanzu anan mun ce rera mana, kuma ka rera mana ita ba cikin studio da ka je ka daɗaɗa murya aka gyaggyara aka tattace ba, amma mai ji kuma ya ji ta kamar yadda take a studio din, yadda daga asalinta yadda yake jinta.
Na'am. Na fahimta. Zai ji ta, daga asalinta, haka, gaskiya ne, na fahimta.
Ma'ana dai ko ba sai mamin yadda ake cewa mamin yadda ake sawa a rediyo a bi ba, yadda za mu ji daɗin ta wa'ancan waƙan 'yan nanaye na 'yan zamani.
Na fahimce ka. Haka. Haka.
To me ya kawo haka ne? Me sirrin?
To abin da ke faruwa, su waɗanda suke wannan mamin ɗin kaman wani ɗan rage aiki ne a wajensu, saboda kawai abin ya zo da zamani. Amma magana gaskiya, ga mawaƙi kaman irin mu waɗanda suke kamar mu mun ɗan taɓo Waƙoƙin baya kaɗan, kuma muka haɗa da na zamanin a yanzu.
Eh. Haka, haka.
Kuma gaskiya fi sabilillahi mun jima a wannan fage daidai gwargwado, duk da dai mu ba mu mai da abun irin yadda wasu ka mai da shi ba.
Sana'a da neman kuɗi.
To yauwa, to gaskiya fi sabilillahi za ka tadda cewa mu waƙoƙin ba sa dacewa da mami. Ga wani abu guda ɗaya ma da shi ke hana mamin ɗin waƙoƙinmu yayi kyau. Ai mamin in ana son yayi kyau sosai kamata a ce akwai kiɗa. Mu kuma waƙoƙinmu idan ma ban ce duka ba, to mafi rinjaye 98% duk ba kiɗa. To don haka kuma mafi yawan waƙoƙin isar da saƙon babu kiɗa ake yin su. To don haka zai zamanto mamin ɗinsu baya yin kyau.
Ba zai kyau ba.
Baya kyau, ni bana ma goyon bayansa. Sannan abu na biyu, shi mai yin mamin dole a sa daga farkon ta har zuwa inda yake son isar da saƙon. Ni ko yanzu kaga na datso maka baitin da na ga dama. Baitin da nake son ka ji, nake son ya isar da saƙon, kaga su buɗewa da salati da kaza da shimfiɗa duk ban kawo maka su ba.
Duk ba kawo ba.
To inda mamin ne da sai an kunna maka su sai ka ji wannan duka sannan mu je kan saƙon.
To haka.
Ka fahimta?
Shi ne sirrin.
Sannan hakika ni a tsari na, na fi son ina rerawa ana yi min amshi, to nan take zan kawo baituka, ko baiti ya maƙale min, in dai ana yi min amshi ba tare da ɗungushe ba, to ni kuma zan gyara shi nan take ba tare da an gane ba.
Eh, za su zo. Na, zai zo.
Insha Allah.
Masha Allah.
To wannan shine.
To,
Kuma wannan dan ma bana majalisi, da can ne da nake zuwa gidan taro in yi majalisi, in kaza, in karanta kasida a gidan walima aure da shauransu, to da abun ya fi zuwa yadda kake.
To wai banda irin wannan su waliman aure da sauransu da ake gayyatan ku.
Na.
Kuma kai ma kana irin waƙoƙi kamar mutum zai yi aure ko zai aurar, ya ce to yadda ni na ji masu 'yan nanaye, 'yan waƙoƙin zamani suna rera waƙa a ma'aurata ko a wajen sunan jariri ko makamancin haka.
Suna yi. Taya murna.
Shin wai taya murna, wai shin Kantama idan aka gayyace shi irin wannan shi ma yana rera wa mutum ko kuma baya yi?
Kaga ai abu biyu ne a nan. Kaga a buƙaci ka rera ɗin domin ka taya su murna, sannan watakila a buƙaci ka je walima ka rera, ƙila haka kake nufi.
Haka nake.
To rerawar wannan da dama mun sha da can ba mu faye yi ba, sai dai kurin mu yi wanda yake kaman ina da aminci da wane zai yi auren taya shi murna. To daga baya waɗansu sai suka dinga sha'awa suka ce to su ma a yi musu, kuma muka buɗe ƙofar ana yi.
Ana yi.
Dan mun yi da dama da ba za mu iya lissafo su ba, sai dai bisa sharaɗin su bi ƙa'idar da muke bi.
Eh, ba za ka sa kiɗa ba.
Waƙa ta da take ta taya murna za ka ji wa'azi shi yafi yawa.
To.
Akwai nishaɗantarwa da nasiha da wane ne, amma ba za mu saki layin da muke bi ba.
Na'am.
Don haka ba za ka ji ta ma da kiɗa ba, za ka ji ta da salo wanda yake kawai na wa'azi da kuma nishaɗantarwa.
Haka. Dan mai kallo ya ji ya kuma yi sha'awa ya ce to ina zai samu Alkantamawi ya rera masa irin wannan waƙoƙi, ta ina zai samu Alkantamawi?
Ya rera masa, eh. To mafi girman hanya a zamanin nan babu kaman mutum a kira shi ta wayarsa ko kuma ainihin a je ainihin waton ofishin inda yake.
Haka.
To ka galibi mu al'amuran mun fi yin su a Minjibir, a wanda kuma muna shirin samar da ofishi a cikin gari don a sauwaƙa wa al'umma. Akwai wacce lambar da ita kaɗai muke bayarwa, ita aka fi sanin mu da ita, ita ce 080 22 58 19 02.
Za a same ka. Haka. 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 Wadda jami'ar Alƙalam ta jihar Katsina.
Na'am. Na'am.
Ta jihar Katsina ko?
Eh, mai zaman kanta ce ta musulunci, jami'ar musulunci ta Alƙalam.
Mai zaman kanta ta musulunci ta Alƙalam da ke jihar Katsina.
Ƙwarai da gaske.
Wadda ta ɗauki nauyin rubuta dukkanin wannan ko in ce wasu daga cikin muhimman waƙoƙinka, wadda ina jin sun kai kamar guda nawa ta rubuta?
Ai an shigar da A wanda aka rubuta sun kai wajen 100 da wani abu.
A wanda suka rubuta. 100 da wani abu. To suka rubuta wajen 100 da wani abu, kuma har ma aka ƙaddamar da littafin ranar Na'am.
Ƙwarai. 3 ga watan 5 shekara ta 2023.
Wato 13 May 2023.
Na'am. 2023.
To alhamdulillah.
Ƙwarai da gaske.
To ai zan iya nuna wa ma masu kallo wannan littafi domin watakila nan gaba kaɗan zai shigo cikin kasuwa.
Babu laifi, sai a nuna musu. La shakka, tabbas.
Diwanin wasu waƙoƙin Abubakar Kantama.
Kantama.
To insha Allahu za mu yi magana kan wannan Alkantamawi.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Gaskiya ne.
Na san mai kallo zai so ya ji waɗannan muhimman abubuwan da ke ƙunshi a cikin wannan diwani naka na Malam Abubakar Ibrahim Kantama, wadda Adamu Mai Nasara ya wallafa ko?
Wanda ke cikin. Na'am. Malam Adamu Na'am.
Kuma Profesa ya duba shi, ya editing.
Na'am. Ƙwarai da gaske.
Profesa wane ne?
Sosai ƙwarai. Wanda
Profesa Aminu Lawal Auta.
Na'am.
Na sashen koyar da harshen Harsunan Najeriya ta Jami'ar Bayero da ke jihar Kano, Najeriya.
Kuma akwai wata cibiya ta tantance al'amuran addinin Musulunci ta Katsina, ita ma ta akwai takardar ta ma da ta bayar an manna a ciki cewa ta duba shi ta ga ya cancanta a sakar wa al'ummar musulmi.
To bari da wannan din da sauran wasu abubuwa wanda mai kallo bai ji ba, da ma wancan abin da muka alkawarta musu za su ji na batun littafin, sai mu bar shi makon gobe.
To shikenan.
Sai kuma mu sake shigowa idan Allah ya ara mana lokaci, sai mu dora daga nan wannan gaba da muka tsaya insha Allah.
To alhamdulillah.
Saboda haka a madadin shi babban bakon namu na wannan mako, wato Malam Abubakar Ibrahim Kantama, wanda kuka fi sani da Alkantamawi na kowa, sai Abubakar Jau da ya sarrafa mana na'urar, ni Abdullahi Bakoji Adamu da na shirya na gabatar nake cewa mu haɗu a makon gobe in mai duka ya kai mu. Bisala.
Shirin daga taurarin
Baki daga taurarinmu na daban a cikin al'umma, sarakai ko malamai da suka yi shuhura ba aibi.
Shirin daga taurarin
Mahukunta ko 'yan